Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 13. A bakin gate na same su a tsaye, ita da Baba Iro, suna kuma jiran fitowa ta. Ina ta kici-kici da jakar kayana. Ya zo ya karɓi jakar yana kuma faɗin, "Sai ki ji da ledojin hannun naki." Na ce, "Haba dai kawo, dan Allah ka bari kawai, kawo ɗin zan iya riƙewa." Gwaggo ta ce, "Au, ashe kayan naki ma suna da yawa, tun daga wasu nan ma a ledoji." Na ce, "A wannan ledar taki ce, su kuma wannan yanzu aka yi mini kyautar su, amma ni ba da su na zo ba." Hannu ta mika ta karɓi ledar kayanta ta yi gaba, na bi bayanta ina mamakin ƙarfin halinta. Direba ya karɓi jakar kayana ya sa a bayan motar Gwaggo, ta shiga ta zauna, kawu ya zauna kusa da direba. Ina ƙoƙarin shiga motar sani ta shigo gidan. Tsayawa na yi har direban sa ya fakin ya fito a nutse. Cikakken mutum ne kamili, dogo, baki da kyau daidai misali. Saboda yanayin hutu da kuma jin daɗi ya sa baƙar fatar shi ta wani fresh, sai ɗaukar idanu take. Kwata-kwata yayan Aminu ba dai izza irin ta masu kuɗi da ba dai izza irin ta masu kuɗi, dalili ma da yasa kenan nake ƙara mutunta shi. Fuska a sake ya ƙaraso inda nake ce, "Ranki ya daɗe, dama kina nan?" Murmushi na a nutse na ce, "Ina nan yaya Aminu, ya kake, ya al'amuran?" Ya nemi wani irin duba ce, "Alhamdulillah, wato dai ba za ki tambaye ni iyali ba ko?" Dariya na ɗan ya na ce, "Ya Aminu kenan, to ya iyali?" Cikin sigar tsokana na yi magana, ya amsa min da, "Suna nan lafiya kalau," kamar gaske. Dariya na sa ni kuma ina kallon sa, shi ma sai ya sa dariyar. Gwaggo ta leƙo kanta da faɗin, "Wannan kuma waye kike ta yaƙe masa baki?" Da sauri na ce mata, "Ya Aminu ne, babban yaron Alhaji." "Au, ko da na ji." Abinda ta faɗa kenan ta ɗauke kanta. Motar ya dafa cikin natsuwarsa ya gaishe ta, ta amsa kamar ba ta so. Ya miƙa kawo Ibrahim hannu suka gaisa a mutunce. Ya dawo da hankalinsa kaina da faɗin, "Lafiya za tafiya za ku yi ne?" Na ce, "Eh wallahi." Jim yayi kamar da magana a bakinsa, kawai ya basar ya sa hannunsa cikin aljihu, sabbin kuɗi ya ɗauko ya miƙo mini. Na ce, "Don Allah ka bar shi." Girgiza kansa ya ce, "Ka ki karɓa mana, ko katin waya kya saka ko?" Hannu biyu na saka na karɓa da faɗin, "Na gode ya Aminu, Allah ya ƙara arziki." A nutse ya amsa da amin. "To sai gani na biyu ko?" Na ce, "Ai kuwa dai, tunda kai ganin ka haɓo ne, ba za ka zama gari." Ya ce, "To ya za a yi Sa'ida? Taurari na masu zagaye ne, ni ma ba a san raina nake zirga-zirgar nan ba." Na ce, "Haka ne, to Allah ya taimaka." Ya amsa da amin tare da ɗaga min hannu. Da sauri ya wuce cikin gidan. Ina shiga motar na rufe ni da ta rufe ni da faɗa, "Sa'ida, wato kin maida mu marasa galihu ko? Kin ga kuɗi duk kin gigice, kin bar mu zaune a mota. To bari ki ji, wallahi komai abinki ba za ki canja tuwo suna ba." Uffan dai ban ce mata ba, ta ci gaba da sababinta tana kuma faɗin, Yana fama da baƙar fuska, ya zo ya wani tsaya mutane. To idan ma son ki yake sai dai ya yi haƙuri, don ba za ki aure shi ba. Ehe, ba na ji ubansa na wata magana ba. Kai Ibrahim, kada ka kuskura haka tunkari Alhaji Nura da wata magana. Sa'ida ba ta da wani miji sai Khalid da yarda Allah." Ni da kawo iri shiru muka yi mata, uffan ma ba mu ce ba. Ta ƙaraci surutanta ta gaji ta yi shiru tana kuma gyangyaɗi. Sai da muka isa gidan ne na tashe ta, ta fito tana mita. Khalid da ke can tsallaken gidan su Salim ya ƙaraso gurin, hannunta ya kuma riƙe suka shiga cikin gidan, sai magana take masa ƙasa ƙasa. Ya ce, "To shikenan gwaggo, magana ta wuce, zan fita daga harkar tata." Har ɗaki ya kai ta ya karkaɗe mata shimfiɗarta, ta kwanta tana mita wai kafafunta ciwo suke mata. Da sauri ya ce, "Bari na je na siyo Rob sai na shafa miki a kafafun naki." Yana ƙoƙarin fitowa ne daga ɗaki, ni kuma ina ƙoƙarin shiga, muka yi karo, ɗauke kaina nai tare da bashi hanyar wucewa ba tare da ya kalle nan ba ya fice daga gidan. Tana mitar ciwon kafafunta tana kuma fama da rediyo, sai shu take yi, ta ƙi kamawa, da kuma alama batir ɗin ma yayi sanyi. Da ƙyar ta yunkura ta miƙe tsaye da faɗin, "Ai dole na fita na siyo batir." Da sauri na kalle ta tana ƙoƙarin yafa mayafinta, na ce, "Gwaggo, yau ɗaya dai ai sai ki haƙura, kuma yanzu fa Khalid ya fita, me yasa baki ce ya siyo miki batir ɗin ba?" Ta ce, "Sa'ida, ba na son takurawa Khalid, ba shi da kuɗi, shi yasa ya ban ce ya siyo min ba." Na ce, "Idan kika ba shi kuɗinki zai siyo miki, ba lallai sai da kuɗinsa ba." Girgiza kanta ta ce, "Ba bai zama lallai ya karɓa ba." Na ce, "Ki daina, ki dai haƙuri da jin rediyon, ki bar ta zuwa gobe." "A'a, ba zan haƙura da jin taskar labarai ba." Hanyar fita ta kama cike da mamaki mamaki, na bita da kallo. Magana ta na ji a tsakar gida tana faɗi, "Eh, fita zan na siyo batir na rediyo Na yayi sanyi, ta ƙi kamawa. Muryar kawu na ji yana faɗin, "To ko ma ki huta, bari na je na siyo miki." Ta ce, "To yauwa Ibrahim, na gode, Allah ya maka albarka." Ɗakin ta dawo ta zauna tana dai sake murmurɗa rediyon, sai shiru take yi, amma ta ƙi haƙuri. Kali ya shigo ɗakin da sallamarsa a bakinsa, ita ce ta amsa masa, don ni ko inuwa sama ban kalla ba. Ya miƙa mata batir ɗin da faɗin, "Gashi ba gashi baba ya ce a kawo miki." Karɓa ta ta fara sa a rediyon, ya zauna kusa da ita tare da miƙar mata da kafafunta. A nutse ya buɗe rob ɗin ya fara shafa mata. Addu'a ta shegayi masa kafin na ji sun fara magana ƙasa ƙasa. Ƙaramin tsaki na ja na fita daga ɗakin, buta na ɗauka na shiga ban ɗaki, ina jin takaicin abin da suke yi. Gwaggo na faɗa miki magana ta ƙare, zan fita daga harkarta, amma kuma ba zan daina so da ƙaunarta ba. Wannan na san a jini na, a jinin jikina yake. Ta ce, "Kuma ka kwantar da hankalinka, idan ka koma makaranta kai karatunka lafiya, magana Alhaji Nura gaibu ce." Murmushin takaici ya ce, "Gwaggo, kaddara kaddara ma akwai aure a tsakankanin su, to ni kuma matuƙar ina raye sai na hana ta jin daɗin aure wallahi." Shiru ta yi, bata ce masa komai ba. Ya miƙe da faɗin, "Ni zan tafi kallon ball." Ta ce, "To dan Allah kada kai dare." Yana ƙoƙarin fita daga ɗakin ya ce, "Da wuri zan shigo gida insha Allah." Rike da buta na fito daga ban ɗakin, santsin ruwa yana da na takalmin kafata ya yi yunƙurin kayar da ni. Salati na sa na yi saurin riƙe ƙyauren ban ɗakin, duk da haka dai sai da na yi zaman da baro a gurin. Ƙuguna ya bige sosai, na rintsa ido na ina kiran sunan Allah. Gurin ya ƙaraso kawai na ga sunkuya yana ƙoƙarin ɗauka ta. Duk yanda na so da na hana shi, kasawa ne, saboda na ji jiki sosai, jikina sai kyarma yake. Har bakin ƙofar ɗakin ya ajiye ni ba tare da ya ce min komai ba, ya juya ya fita daga gidan. Jiki a sanyaye na bi shi da kallon mamaki. To washe gari da safe, kada ran kada han muka tashi, gaisuwa ce kawai ta haɗa ni da ita. Sai da na shirya tafiya makaranta ne mata magana, ta ce, "Ba za ki tsaya ki karya ba? Ga ruwan kunu na ɗora a wuta." Na ce, "Gwaggo, idan na tsaya karyawa ma zan makara, zan samu wani abu ne na ci a can ofis ɗin." Ta ce, "Ai ke idan ba don kina da kurman jiki ba, to da tuni kin zabgi, kin yi ta zama da yunwa, ko damuwa ma ba kya yi ko?" Murmushi kawai na gyara jikata da ke kafaɗa ta ce, "Sai na dawo." Ta ce, "To Allah ya bada sa'a." Na amsa da amin. Ina ƙoƙarin fita yana ƙoƙarin shigowa ɗakin bayana baya na koma na bashi hanya, ina ɗan satar kallonsa. Yana sanye ne da ƙananan kaya, ya goya jakarsa a bayansa, ƙafarsa sanye da boot, ya kuma taji tarin sumar kansa, sai kamshin turare mai sanyi yake yi. Babu walwala a fuskarsa ya ce, "Antina, barka da asuba." Ba tare da na kalle shi ba na ce, "Barka ka dai, ka tashi lafiya?" A tsanake ya amsa yana kallo na da faɗin, "Zan koma school yau." Na ce, "Allah ya bada sa'a." Da sauri na fice daga ɗakin don bana son ma wata doguwar magana a tsakankaninmu. Gwaggo kamar za ta yi kuka, haka suka yi sallama ta raka shi har soro, tana ta zabga masa addu'a. A daidaita sahun Salim ya shiga, yana ɗaga mata hannu, shi ma ya san zai yi kewar kakar tasa sosai, ya shaku da ita akan mahaifiyar tasa. Bayan kwana 2 gidan ya samu natsuwa, domin a washe garin ranar da na koma gidan Ummatu ta dawo da daddare. Babu laifi dai zaman da ake yi a gidan tsakankaninta da Gwaggo. Gaisuwa ce, don har yanzu dai ta kasa sakewa a gidan. Ni ko kullum idan mun haɗu na gaishe ta bata amsawa. Hakan baya yi min ciwo saboda dama tuntuni na riga da na saba. Sosai na ji daɗin tafiyar Khalid, domin na sake a gidan ina abubuwan da raina ke so. Kai tsaye zan yi ɗaurin ƙirjina da fito tsakar gida ba tare da fargabar wani abu zai faru ba. Gwaggo ko ta haƙura da turara hayaƙin nan tunda na gargaɗe ta a gidan ummana. Ta kiyaye kuma muna zaune lafiya yanzu, sai dai amma kullum cikin zagin Alhaji Nura take, tana kwashe masa albarka. Idan kuma ya min aike, tare da ita muke cinyewa. To ko da kawo Iro ya samu Alhaji Nura da magana, sai ya nuna farin cikinsa sosai, ya ce dama shi ma abin da yake ta sauraro kenan, saboda haka tunda al'amarin ya kasance a haka zai turo da kuɗin sadaki, idan ya so in ya dawo daga tafiya sai a hidimar biki. Kawu Iro ce hakan yayi insha Allah, kuma za mu saurari zuwan wakilanka. Cikin mutunci suka rabu da junansu. Kawu Iro ya kira wayar Alhaji Shamsu ya shaida masa duk yadda suka yi da shi. Sosai ya ji daɗin hakan kuma ya yi fatan alkhairi tare da jimirin jiran zuwan wakilan nasa. Gwaggo kuwa a ranar yini ta tana sababi. Har ta so ta saka min ciwon kai ma, ɓacin ran abin da take sa na fito na bar mata ɗakin. Tabarma na shimfiɗa a tsakar gida na zauna ina kuma duba jarabawar yara.
Kira ya shigo wayata, a natse na ɗauka ina duba, murmushi ne ganin sunansa ne akan wayar. Alhajin Allah kenan, tun ranar da suka yi magana da Kawu Iro yake farin ciki, a rana sai ya kira ni sau huɗu ko biyar ma. Gaishe shi ne na ya amsa, yana kuma tambaya ta aiki. Na ce, "Alhamdulillahi alhaji na." Murmushi ya mai sauti da faɗin, "Gimbiyar mata, ina jin daɗin yadda kike kula da ni. Na san idan aka ɗaura auren nan zan zama ɗan gatanki." Yar dariya ne na ce, "Ai kuwa dai zaka sha lele a hannuna alhaji, saboda ni a rayuwata ina son mutum mai sauƙin kai. Hakika na ji daɗi sosai da ka amince da magana ta. Ina so ko bayan aurenmu na ci gaba da aiki na, ba wai don ka gaza ba, a'a, ni kawai dai ina buƙatar na ga ana amfanuwa da ilimina." Ya ce, "Kada ki damu gimbiya, insha Allah duk abin da ke so ni ma ina so, zaki ci gaba da zuwa aiki da yarda Allah." Cike da farin ciki na ce, "To na gode sosai my love." Sai yau sai ya hau babbaka dariya da kuma alama ya ji daɗin sunan da na kira shi da shi. To cikin ikon Allah wakilan Alhaji Nura suka kawo kuɗin sadaki 100,000 cas. Kawu Iro ya yi kara da kawaici ya ba Alhaji Shamsu, ya ce ya riƙe a gurinsa. Aiko Alhajin ya ji daɗin karamcin da ya yi masa hakan. Gwagwayin ita tana kuka, ko abinci ta ki ci ma, sai kunci da ɓacin rai take. Ko da kawu ya dawo daga kasuwa ma rufe shi ta da faɗa akan lalle sai an mayarwa da Alhaji Nura kuɗinsa. Kawu ya ɓata lokacinsa gurin nusashar da ita, ya ɗora da faɗin, "Wallahi gwaggo, idan baki daina adawa da auren nan ba sai rabo ya kashe ki. Kika san abin da Allah ya lulluɓe a cikin al'amuransa, to saboda haka don Allah ki daina damuwa, ki ci gaba da yi wa yarinyar nan addu'a. Shi kuma Khalid Allah ya bashi daidai shi." Gwaggo jikinta ya sanyi matuƙa da irin jin maganganun kawun, sai kawai ta haƙura ta zuba sarauta Allah ido, amma a zahirin gaskiya tana tausayawa Khalid ganin yadda ya ƙwalla faransa a kanta. Ummatu kuwa kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda daɗi, tun da dai har an riga an karɓi sadakin Sa'ida, sai ta kwantar da hankalinta, ta san ta yi wa Khalid nisa, sai dai ya nemi wata kuma. Wata 6 aka tsayar da maganar ɗaurin aure na da Alhaji Nura, wanda kuma a daidai lokacin Khalid zai kammala karatunsa ya dawo gida. Don duk wainar da ake toya ma ba shi da labari. Duk da suna waya da mahaifinsa, amma ko kaɗan bai faɗa masa komai ba. Ya kasance ne saura wata 2 ɗaurin auren Alhaji Nura ya tafi China domin shigo da kaya, kuma aƙalla zai yi kusan wata guda ko fiye da haka. Sosai na ji rashin daɗin tafiyar tasa, don kusan kullum muna tare da juna. A yanzu ni da shi mun wata irin shakuwa ne, kuma ina jin son sa sosai a cikin raina, saboda yana da sauƙin kai, kuma duk abin da nake so to shi ma yana son. Wannan dalilin ya sanya nake marmarin aurensa, domin ina ganin zan samu duk wasu muradan da nake buƙata a gurin ɗa namiji. To ko da ya tafi, kusan kullum ma muna tare a waya, yana ɗauke mini duk wata kewarsa da ke damuna. Satinsa 3 da tafiya Khalid ya dira a gida. Ya dawo cikin farin ciki da nasara, don gabaki ɗaya takardunsa sun yi kyau. Yanzu abin da ya rage masa aikin yi ne. Khalid ɓangaren zane-zane ya karanta, duk da kafin ya fara karatun sai da aka dinga ba shi shawara akai ya canza course, ya ƙi, ya ce shi wannan ne ra'ayinsa. To yanzu gashi yayi ya gama, sai fafutukar kuma neman aiki. Shi yanzu wani kamfani ne zai ɗauke shi aiki? Wannan fargabar tasu tun da ya dawo bai zauna ba. Kullum yana yawon neman aiki, babu labari, duk inda ya nufa babu nasara. Sai kawai ya ajiye takardun abokin Salim ya samar masa a daidaita sahu ya fara ja. Sai sannan ne hankalinsa ya kwanta, don ya tsani ya zauna garjeje da shi a gida yana ɗora wa mahaifansa wahala. Bayan sati 3 da dawowarsa, da safe ya fito da shirin fita ne, yana tsaye a ƙofar ɗakin Gwaggo suna magana, ta ce, "Khalid, sabgogi ya sa har yanzu ka kasa zama na shaida maka abin da yake faruwa?" Ba tare da ya ba magana ta muhimmanci ba ya ce, "Me kuma ya faru a gidan bayan bana nan?" Ta ce, "Shigo ciki ka zauna mu yi maganar." Agogon hannunsa ya duba kafin ya tuba takalminsa ya shiga ɗakin. A natse ta kalle shi ta ce, "Ka san an karɓi sadakin auren Sa'ida ko?" Da wani irin sauri ya kalle ta, bakinsa na rawa. "Ban gane ba gwaggo." Cikin takaici ta ce, "Alhaji Nura dai ya samu galaba a kanka, don wata 4 da suka wuce ya bada sadaki, magana tuntuni ta yi nisa. Nake faɗa maka, goban ma idan Allah ya kai mu za su kawo lefe." Wani irin gumi ne ya tsinke masa, ya dinga katse goshinsa yana girgiza kansa. Ya ce, "Gwaggo, Alhaji Nura bai samu galaba a kaina ba, wallahi ni nake da galaba a kansa." A sanyaye ta ce, "Khalid, ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, ka ji ko? Wataƙila babu alkhairi a tsakankaninka da ita, shi ya sanya Allah bai." "Gwaggo, ya kike wannan maganar ne?
Wallahi akwai alkhairi a tsakanina da ita. Ki daina faɗar wannan magana, zuciyata za ta tarwatse. Sukuti ta yi tana kuma kallonsa, jikinsa sai kyarma yake yi. Alhaji Nura ya bada sadakin aurensa da Sa'ida, yana zaune lallai dole ya ɗauki mataki da don ya yi rantsuwa sai ya yi aika-aika matuƙar bata janye auren mutumin nan ba. Miƙewa ya fita, gwaggon na ta kiransa, ko waiwayo ta ma bai yi ba. Tun da na doso layin na hango shi a zaune a ƙofar gida, gabana yake faɗuwa. Na dinga mamakin zaman da yake a gurin shi kaɗai bayan yana da abin yi. Ko da na ƙara sabon kalli inda yake ba, na shige soran yayi saurin biyo bayana. Hanya ya tare mini, ya nemi wani lalataccen kallo. Rai a ɓace na ce masa, "Miya haka? Ko iskancin zaka gwada mini?" Girgiza kansa yayi a cunkushe ya ce, "Soyayya ta kika yi wa haka ko? Anti Sa'ida, ni Khalid kika watsa wa ƙasa a ido ko? Ashe hakin karɓi sadakin wancan ƙaton mutumin, kin bar ni ina da kwan soyayya ki a cikin zuciyata. Anti Sa'ida, ni zaki yaudara ko?" A fusace na ce, "Khalid, baka da hankali ko? Ka dube ni, ka dube ka fa. Don Allah don Annabi, me zan samu a tare da kai? Na ce ka faɗa mini, idan na aure ka me zaka bani? Me kake da shi idan na aure ka? Wai suwa zan nuna na ce musu wannan ne mijina?" Cikin hargagi gami da ɗaga murya take magana, tana kuma nuna shi da hannunta. Ai kuwa a fusace ya kama hannun ya murɗe, jikinsa na rawa yana kuma huci, ga sai zufa yake yi. "Ni kike faɗa wannan maganar ko?" Wannan hannun na fisge a tsorace na yi nufin shigewa gida. Ya fisgo ni na faɗa saman ƙirjinsa, na dinga jin ƙirjin nasa na ƙirjinsa na sama da ƙasa. "Wallahi sai na shayar da ke ruwan mamaki, sai na karya alkadarin ki. Anti Sa'ida, kin raina ni ko? Har kina nuna ni da hannu kina min kallon ƙasƙanci? To ki rubuta ki ajiye cewar Khalid namiji ne kuma jarumi ne a cikin mazaje." Fisgewa ne daga cikin nasu da mugun sauri na shige gidan, gabana na ta dukan uku uku. Wannan bala'i da masifa ya ishe ni. Zamewa ya zauna a gurin yana huci da mayar da numfashi, babu shakka zai nuna mata shi ba tsaranta bane ba. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake ciya mu lafiya.